وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنوعة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna rana Asabar 23 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan 10 miladiya shekara ta 2024. Muna wannan unguwa ta Gayawa a wannan gida na Muhammad Yasin ɗaga Saidi Shek Malam Sufiyanu, wanda muke masa lakabi da mai yadi, dan ka san yan dariƙa da sana'a su aka su za ka ji mai hula, mai kaza, mai kaza, ga mai yadi. Kuma na samu shehin malami kuma jika ga Shehu Malam Tijjani Tukur Yola, mashahuri cikin bambaɗan bambaɗoɗin manzan Allah a wannan gari namu na Kano mai albarka. Kamar yadda na faɗa, irin baitocin da muka ji ya rera tun muna ƙananu muke jin ana sa irin yaban da suka yi wa manzan Allah, irin su Shehu Malam Tijjani Tukur Yola, irin su Dr. Yusuf Al, irin su Saidi Ashek Malam Mudi Sipikin da sauran ire-irensu, dukkan su al'amarin manzan Allah. To Allah ya ba mu rayuwa cikin haka, mu gama cikin haka, mu taso cikin masu yabon manzan Allah. Akwai irin su Dr. Aqila Aliyu, duk dai da sauransu. Yan uwa, isari aka yi mana, akwai malamai da madihai, aka ce mu ce wani abu. Idan aka ce ka ce wani abu a janibin manzan Allah, to ka ce wani abu. Idan aka ce ka ce, ka ƙi cewa abin da za ka ce, za ka so a ce ka ce, ko ba za a baka a so ka ce ka ce ɗin ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, jama'a al'ummar musulmai, Allah ya ba mu imani, ya ƙara mana da ihsani, wanda su ne addini. Idan mutum yana gidan musulunci, to yi ƙoƙari ya ta addu'a Allah ya kai shi gidan imani, daga nan ya sami ihsani. Amma idan mutum ya tsaya a Islam kur, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi yake tambayar manzon Allah, yaya ya Rasulallah, a hadisin Jabir, idan ne sallah ta farilla kadai ne, azumin Ramadana, na halatta halal, na haramta haram, ban ƙara ba akan haka, shin zan shiga aljanna? Manzan Allah ya ce za ka shiga aljanna. Sai ya faɗi iya basic ɗin abin da ake kira na addini. To sai kuma hadisi wanda Abin Hurairah ne ya rawaita, wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin, wanda hadisin yana faɗar kima da daraja da matsayin waliyai bayin Allah. Sai Allah ya buɗe kurin da cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda ya gaba da waliyina, haƙiƙa na ce yayi shiri, za mu fafata, yaƙi kenan, harbi, faqad azantuhu bil harbi. To kamar ka tambayi Allah ala lisanil hali, yaya waliyanka suke, yaya ake samun wilayarka ya Allah? Sai Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusace ni da abin da ya fi soyuwa gare ni ba fiye da abin da nace masa wannan abin farilla ne. Ashe a cikin wilaya da tafarkin waliyai babu ran da mutum zai zo a ce wai ya kai wani matsayi ya daina sallah ko ya daina azumi ko ya daina wani abu na arkanu ko takalifu da sunan ɗariƙa, ba ɗariƙa ba ce. Ballantana kai da awa da sunan faila ta Maulan Mujo Ibrahim, ka ce ka daina ibada, ƙarya ne. Ba wannan a tafiyar Shehu Ibrahim, ba wannan a tafiyar Shehu Tijjani, ba wannan a cikin tafarkin manzan Allah. Abinda Allah ya gaya wa manzan Allah, wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqinu.
Ya Rasulallah, ka bauta wa Ubangijinka har dai yaƙini ya zo. Al-yaqinu a cikin lugar Larabci mutuwa kenan, har wafatinka ya zo. Shi sa ce Shehu Abdulkadir Jilani yana cikin wato ibada, sai shaiɗan ya bayyana gare shi cikin dare, yake cewa: "Ya Abdulkadir, hakika an karɓi ibadarka, mun karɓi azuminka, mun karɓi zakkarka, mun karɓi ibadarka. Daga yanzu ka daina sallah, ka daina komai." Sha Abdulkadir Jilani ce: "La'anatullahi alaika, na gane ka, Allah ya tsine ma albarka." Sai shaidan ya ce: "Ya ka gane ne?" Ya ce: "Ai na san kai shaidan ne. Allah ba zai ce da manzan Allah wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqinu ba, ni kuma a ce an yafe min ibada. Allah ya ce da manzan Allah kai ta bauta wa Ubangijinka har wafatinka ya zo, ni kuma Abdulkadir asuwa." To duk mutumin da ya ce ya kai wani matsayi ya daina sallah ko ya daina wani abu da abin da yake shari'ar manzan Allah ce da sunan wusuli, to Imam Junaidi ya an tambaye shi, yaya mutanen da suke cewa sun yi wusuli sun daina ibada? Eh, ce sun yi gaskiya, sun wasala, amma ilan sakara. Ai yan wuta za a tambaye su: "Ma salakakum fi saqar?" Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaibin hatta atana al-yaqin. Saboda haka abin da yasa na kawo waɗannan ayoyi, abin da yasa na kawo waɗannan ayoyi, hadisin da muka buɗe da shi na cewar mutum ya yi ƙoƙari daga islamu ɗin nan ya samu imani ya je ihsanu, sai hadisin ƙudisi ko hadisin rabbani ya zo mana da man adali waliyan, wanda duk ya gaba da wali Allah ya ce ya shiri. To ya ke zama wali? Sai Allah ya ce: "A'a, bari in gaya muku, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Duk gwaninta da zaka je wa Allah, ko mai na nafila, ko me zaka yi a nafila, babban gwaninta ka zo wa Allah da abin da ya ce ma farilla ne tukuna. Shine wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ka zo da lamba in kana so ka shirya da malaman lissafi, zo da lamba ɗaya, in ka sa babu zero sai ta zama 10. In ka sake gayyato babu zero na biyu sai ta zama 100. In ka sake gayyato banza, in ji mutanen arewa, don zero banza suke cewa da shi sihiri. In ka sa banza banza guda uku, wannan lamba ɗayan ta zama 1000. Da ka sa banza banza guda huɗu, wannan lamba ɗayan ta zama 10,000. To wannan lambar da kake gani shi ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktu alayhi. Wannan lambar ita ce farilla. A duk lokacin da mutum yake gani yayi sallar farilla da yawa, yayi azumi, yayi zakka, yayi aikin haji, sai ya ce ya je inda aka ce ya daina sallah. To kamar fa mutum ne da ya sa lamba ɗayan nan aka sa masa zero huɗu, kai biyar ma, kai shida, miliyan kenan. Sai aka ce to yanzu ba ka balaga, ga miliyan ga ta nan, yanzu a lissafi ka cire ɗayan nan ta farko, je ka cire ɗayan. To gurin sallah fa kenan. Da Allah cire ɗayan nan. In ka cire wannan lamba ɗayan ta farko, saura ne babu, saura babu. Shi hadisi abin da yake nuna kenan, duk wanda yake ganin ya samu wani abu na wani wusuli ko wane ne, lambar ka ka kula da ita. Shi za ga su kyautu ya nabi Usman hatta sallar wala hawa su fara ba, wanda wani wawa ya yi ko ni ne ma ne oho. To wannan shine wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. To sai Allah ya ce to ga inda ake samun walaya: wala yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu.
Bawa na ba zai guce a gare ni ba da ayyukan nafilfili hatta uhibba, in ku Allah ya so ka ruwa ta sha, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan ku na so bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in kasance jin da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, in zama ganin da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, in zama hannun da yake kamo da shi, warjila allati yamshi biha, in zama kafarsa da yake tattaki da ita. Wala in sa'alani la'utiyannahu, wallahi idan ya tambaye ni, wallahi sai na bashi. Wa la in ista'azani la'u'izannahu, idan ya nemi tsari na zan tsare shi. Wata ruwaya ma, fa iza ahabbtu kuntuhu, sai in zama komai ma. Tafiya ta yi tafiya, an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To nan sai bawa ya zama na Allah. Duk yadda za ka fassara, gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka. Soyayya tana sawa, kusanta tana sawa a narke, sai a yi aikin wanda aka kusanta ɗin, sai a yi aikin wanda aka kusanta. Misalin sa, misalin wani garwashi ne, misalin wani garwashi ne aka sa shi a tukunya, sai aka ɗora, aka zuba ruwa a cikin tukunya, sai aka ɗora a kan garwashi. Da aka ɗora wannan ruwa na cikin tukunya a kan garwashi, sai aka yi ta burfitawa ko aka bar shi iska ta burfita, ya ta yana babal babal babal, yana haɗan motsawa saboda zafi ya zafi. Da za a watsa wa mutum wannan garwashin, sai a ce an watsa masa garwashin wuta, amma ya yi tsalle ya gudu. Amma da za a ɗauki wanda ya makwabtaci tukunya da ta makwabtaci garwashi, aka kyalaya masa tafasasshen ruwan nan, sai ka ji ana tafi gurin masu maganin wuta. A ai ruwa aka zuwa masa, a tafi ruwa yana kuna ne, ruwa dai aka zuba masa, za a ce ai tafasasshe ne. Ai yanzu gurin masu maganin wuta, me ya kawo ruwa ya zama wuta? Idza taqarraba abdi ilayya, ma taqarraba ɗin nan, taqarrab, taqarrubi ne da kusaci ne, ba wai wutar ya zama ba, amma ta'adin ruwan zafi ya huta balai. Saboda me? Saboda taqarrubi shine wa ma taqarraba ilayya abdi, taqarrubi ne. Shi yasa yaren waliyai ba sauran irin yare ba ne, ba lalle ka gane ba, taqarrubun nan ne. To lalle ɗan uwa musulmai masoya manzan Allah, babu wanda yake ganin girman Annabi Muhammadu wallahi sai mumini. Shi yasa harkar manzan Allah, Allah ba ga magari ja ba. Da an ga magari sai ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء. Haka dai, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin, ya ayyuhan nasu. Amma da an zo in dai gidan aikin Annabi ne, a'a, sai ma promotion, sai an yi promotion ɗinka daga Islam. Daman Jibril sai ne ana Islam, sannan sai tafi iman, sannan ihsan. A gidan imani, gidan girman manzon Allah yake. Yasa surorin Madina zaka ga magana suke akan imani: ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wa sabbihu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa wa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Ya zaka ji surar, ya ayyuhal ladina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu, ahzabu nake gaya maka, sallu alaihi. Surar da ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta faɗi kadari da girma na Annabi. Allah ya ce kai kowa ya tsaya, ni ma hidiman nake wa Annabi.
Shehu Ibrahim yana ra'aitu wa qad madda al-muhaymin dhillahu yusalli ala abdin ala al-jahri wan najwa. Salatin manzan Allah, Allah yake yi, ya inviting ɗin muminai, ba musulmai ba, a'a, ba wai kawai ka sha gidan musulunci dan kana yin sallah daga rana ta yi zawali tsayana kana zikiri da yawa. In kana zikiri da yawa ta an karɓa da yawa, amma in kana sallah ba zikiri, wala yadhkuruna Allah illa qalila, wani yura'una nasa, suna sallah a gaban mutane dan a gani, amma wajen zikirin Allah da yawa, zikirin Allah shine sunnar annabi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullah wa yawmal akhir. Sai ce wa zakara Allah kathira, wa zakara Allah kathira. Ambatan Allah da yawa annabi ne. Sai da aka ce kana rasulullah yazkurullah fi jami'i ahyanihi, awwal zakirin wa awwal madhkurin wa awwal zakirin Muhammadu rasulullah kenan. Salatin annabi kuma Allah ne yake, sai ya ce mu muminai, Allah ya saba cikin masu imani, ya ce da muminai nake. Allah ya raba, Allah ya raba. Wanda baya annabi salati da yawa musulmi ne ba mumini ba ne. Wanda baya zikirin Allah da yawa a gidan islami yake, bai je gidan imani ba. Domin duk ɗan sakandiri ya je firamare, amma ba kowane ɗan firamare ne ya je sakandiri ba. Duk ɗan jami'a za a tuntuɓe shi, ya je firamare har ya je sakandiri, yau gashi digiri yake karantawa. To nan ne gidan ihsan. Sai a dinga tara digirrika kuma a tafi al-ihsan an tafi dalla. Irin waɗannan harakatu da muke, me muke karantawa? Sanin kima da daraja da soyayyar manzan Allah. Shine makarantar maulidi, wanda sahabbai ridwanullahi alaihim da matsayinsu da komai, zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya musu, ya kai ya ku mu'mine, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryoyinku a saman muryar manzon Allah. Mai Allah ya ce? Ta yi an ta habata amalukum, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum. Zana ce an tahbata a'malukum. Abin da zai jiyo bayan haka, aikin ku yanzu duk abin da kuka yi na sallah, na azumi, hatta hada sai na kuka ake gaya haka. Duk rakiyar da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Wasu sun zo suna cewa da manzon Allah, fito kai mana hukunci, fito kai mana hukunci. Ai Allah ce da manzon Allah, ya haƙuri ya Rasulullahi, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Yawan har yanzu ba a goge aya ba, jikokinsu da tattaɓa kunnansu da ɗinsu sai sun karanta Qur'ani haka cewa kakannin kakanninsu aktharuhum la yaqiluna, saboda sun ce annabi ya fito, sun ce annabi ya fito ya musu hukunci, sun ce annabi ya fito ya musu hukunci. To makarantar manzon Allah ta ladabi ce. Maulidi kuwa ma'anarsa mu taru mu dinga tattaunawa a annabi. Na sha faɗa kuma zan faɗa, kuma kai ma kai ta faɗa har bakin kai ɗaɗe. Da za a ce an cire sunan maulud kawai, wanda yake jahiltarsa a cire, an ce a ba maulid ba, muhadara muke a bisa tarihin annabi, kowa sai ya karɓa. To za mu cire maulid ɗin ba, sai dai ba za a karɓa ba. Yanda muka dama haka za ka sha, sai dai ba za ka yi ba. Kuma in baka tattauna a annabi, za ka tattauna a wani abu. Mu ne wanda malamai suka ba mu tarbiyya, ko salati zan yi annabi, Allahumma salli ala sayyidina, sai mun sa masa siyada. Mu inda la'ilin ne, akwai dala'ilin makki, akwai dala'ilin madani. Dala'ilin da ake makki za a ga in zalla ba sayyidina, amma dala'ilu wanda ake sa masa sayyidina shine madani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmin lahi salatan da'ibatan bi dawami mulkin lahi. Sayyidina, sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wal ba'akadi sayyidina. Wasu sun yi keme ne, Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, zallan suna, amma da an je taro ga wani, "Your honorable excellency, distinguished," kai ubansa haka ya sa masa an da aka yi distinguished honorable, haka aka yi shi, ranka ya daɗe, yalla bai, da an iya wannan, amma na annabi ya gagare ka. Yaro, ka yi tunani, ka ji ko? Yaro, ka yi tunani. Saboda haka makarantar maulidi makaranta ce wadda za ta koya ma sanin girman manzan Allah. Allah da annabi yake ji ko zan maimaita, Allah da annabi yake ji, kuma ta annabi yake. In ka je wa Allah da annabi, ruwa ta sha. Hadisi ne na Imam Bukhari ingantacce, ya karɓi kuma Allah. Wancan hadisi da muka gama na waliyai, shi ma Imam Bukhari ne ya rawace shi ne. Nake faɗa a wata kasida da na yi, na jin 2000 daidai ne ta, nake cewa dole ne fa na sa waliyai, dole ne fa na sa waliyai, tunda bani cikin aduwai, na zamo a cikin muridai, na su san ba waiwayawa. Lokacin da aka yi waƙoƙin su sangaya su waye, duk juya su muke mu koma yayi annabi da su. Eh, banda kuwa kai ka zai na riƙe a raina, na ce hawa annabi Muhammadu kenan a wurin mu. A cikin waƙa, dole ne fa na sa waliyai, tunda ba ni cikin aduwai, na zamo a cikin muridai, na su san ba waiwayawa. Dukkanin maƙiyin waliyai to gaya masa zai hawaye, don kwarabbul arshi cayayi za su fafata sanarwa. Ɗan uwa da su daina waige, magana ba goge-goge, an ji yau ga uba ga mage, Abu Huraira bar rufewa. Shi ya ce mana ya ji manzo mai kira da hani da ƙwazo, ya faɗa tun babu wazo, mai ruwa ya Buhari nawa. Kun ji ku maƙiya waliyai, ko ku so ko ku yi hawaye, ko ku tashi kuna ta maye, gaskiya ce bar rubewa. In ta halan zan takaita, ni Aminu da na rubuta, rabbi sani na dinga bauta gunka jalla ilahu nawa. Hadisin Buhari ne na da karanta, man adali waliyyan faqad azantu bil harb. Yace Allah ta manzan Allah yake. Imam Bukhari ya rawaita hadisi ingantacce, idan mutum ya mutu, ko a sa ka a kabari ko kana sa ka a kabari, sai an kama annabi Muhammad. Ma ta kullu fi hadha ar-rajul, kai me tsakaninka da wannan al-insanul kamil, manzan Allah kenan. Mu ce muna zaunawa akan lamarinsa, a maulidinsa, karatun tarihinsa muke zalla, annabi sai ya mana shaida. Amma a kabari sai an tambayi kowa annabi, ko mutum ya je, ko mutum shine malam sallau ko sallatu ko dan azumi, eh, ko me kai, wallahi annabi ne cin jarabawa. Shi yasa shi Ibrahim ya faɗa, wa ma hama yusu alal abd wa ma hama yusu alal abd fi qabr ankum fa qul qadimi wa fa bika iz iz alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina
إلى الذكر والهدي.
وما ما يسأل العبد في القبر عنكم فقل خادمي واشفى لهبك إذ وإذ صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا.
إلى الذكر والهدي.
وما ما يسأل العبد, a duk lokacin da ake tambayar bawa barhama fil kabari, a kabari, an kumu akan lamarin ku, ya Rasulullah, abinda nake fata ka gaya mala'iku ka ce wa kul khadimi je kai mala'ika mai tambaya baka san wannan ba ne, barhama fa kenan fa, khadimi na ne, wasu ba ni bika izbu is ba annabi shine a kabari. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa, fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib fil urfi ghayra mushkili. Lamarin annabi akwai ban mamaki. Rasulullah, annabi ne ya faɗa hadisin yana kabari, A kabari annabi za a tambaya, kuma ya gaya wa sahabbai, kuma suna raye, kuma wasu sahabban sun riga annabi rasuwa, ga kafirai sun riga annabi rasuwa fi da hayati, ga annabi a cikin sahabbai a lokacin da yake faɗar shi ne a kabarin, kuma gashi a gaban su. Ai jalalu rasulullahi ya fikiri ya yi shi. Ga annabi a gaban sahabbai, kuma shi annabin shi ne a kabari. Sai yanzu da abin ya fito, wanda ba su gane manzan Allah ba, Allah ya ba mu fahimtar manzan Allah. Annabi shi ta Allah yake yi, shine ƙofar Allah. Wala wanda mai zalamu anfusum ja'uka, da mutanen duniya za su zalunci kansu gaba ɗaya su zo maka ya Rasulullah, fastaghfirullah. Idan suka yi ta cewa astaghfirullah, astaghfirullah, suka yi ta istighfari, wastaghfara lahum ar-rasul, sai in annabi ya ce ai musu gafara. Masu laifi ko za su yi istighfari dubu miliyan malala gashin tinkiya, sai annabi ya ce ayi. Wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Sai Allah ya sake rabiya, fala wa rabbika ya rasulullah, na rantse da ni inji Allah, shine wa rabbika din, kamar ce wa bi, fala wa rabbika la yu'minuna ya rasulullah, wallahi na rantse da ubangijinka ba za su imani ba. Duk da awar imani Allah ba zai karɓi imani ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Kafir kiɗaba ce ya rasul, ga Allah ga annabi kiɗaba, sai ka ji anta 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 anta, annaka annaka annaka, Muhammadu Rasulullahi kenan. Wato kiɗaba kamar inda Annabi Musa suke kiɗaba da shi da Fir'auna: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Haka ja wala wa rabbika, Rasulullahi kenan, la yu'minuna hatta yuhakkimuka, Muhammadu Rasul, hatta yuhakkimuka, sai sun ne da kai alƙalin alƙalai, fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, Rasulullahi, mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Sai sun miƙa ma wuya, sun yadda hukuncin ka shine binnanci, sai sun yadda umarnin ka shine wayewa. Babu hujja ga mutum a ce ga annabi ya ce, hadisi tabbata, lokaci ai da aka yaka, baka da imani kowa yake. Hatta yi hakimuka shi za shi bayan yake cewa fama ma qabala hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lan uriduhu wa lama hawa salatullahi thumma salamuhu salatan turqina. Fama ma qabala hadi, a duk lokacin da manzon Allah ya hukunci, fa inni musallimun, wallahi na yi, wa qadin siwahu, alƙalin da ba manzon Allah ba, lam uriduhu, ban nuface shi ba, walam ahawa, kuma wallahi ba na son sa. Alƙalancin manzon Allah ya isar mini. Shine wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Saboda haka annabi ake sallamawa. Annabi ka yarda da mu. Idan annabi iya yarda da mu, muradi ya biya. Annabi neman yardar annabi ba ake, annabi kurin ake neman yarda. Wala Allah wani mai kallo na ko wanda zai ji nan gaba ya kaji ma ruwa Allah a alga to halaka tafi fadar annabi. Idan annabi iya yarda da kai, to Allah ya karɓe ka. Amma idan annabi bai karɓe ka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ruwan Allah da kai. Annabi ne zai karɓe ka, Allah ya yarda da kai. Lokacin mai kusa, amma muna da mawarwara a nan. Annabi ne zai karɓe ka, sannan Allah ya karɓe ka. Idan annabi bai karɓe ka ba, in dai babu annabi a tare da kai, shi Allah azaba ya tanada ko. In ka ga Allah bai ma azaba ba, ka je da manzan Allah. Waɗanda suka sarrafantar da manzan Allah, abinda Allah yake faɗa a haƙƙinsu, Wa zarni wal mukazzibina ulil na'amati wa mahilhum qalila. Ƙyale ni da masu ƙaryatawa ya Rasulallah, wanda aka ba su ni'imomi ma abota ni'ima. Wa mahilhum qalila, ɗan jirkinta musu ɗan kaɗan, ƙyale su. Me a gurin Allah? Inna ladaina ankalahum wa jahima wa ta'aman za gussatin wa azaba nalima. A gurin Allah kenan. Amma an ka zo da manzan Allah, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم. Yi musu afuwa ya Rasulullah. Da ka je da manzan Allah ka samu ainihin rahmatar rabbaniya. Yaddar manzan Allah kam da muke nema, shi ma Allah ita yake nema a gurin annabi. Kaga an yi gundume miya, wannan tafi wancan girma kenan. Da can ta aka yi mu muke neman yardar annabi, ba a warware ba, sai kuma muka ce Allah ne yake neman yardar manzan Allah. Allah abin da zai tattaru, wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shi ba ranar tashin alkiyama kenan. Taron gaba ɗaya Allah ya yi mun tattara ne. Wala saufa yu'tika, kira bace, wala saufa yu'tika, da sannu yu'tika rabbuka, ubangijinka zai dinga tilama, yana dumbuza ma, fataraba, har sai ka yarda. Muhammadul Murtaba kenan. Sai annabi ya ce da Allah, Allah na yarda. Kaga yardar ake nema, annabi yarda. In ji suratul Duha: laula al-habibul murtaba ma nila ma za yurtaba wa dinuhu alladhi irtaba ilahu fil azali. Laula al-habibul murtaba من على السماوات الأولى بإذن ربه الأد. لولا الحبيب المرتضى ما نيل ماذا يرتضى ودينه الذي ارتضى إلهه في الأزل. صل على خير الأنام من على أن السماوات العلى بإذن ربه الأزل. لولا الحبيب المرتضى، da ba dan masoyin nan abin yardarwa ba, ma ni la ma za yi tara, da ba samu abin da za a yarda din ba ma. Wa dinuhu allazi irtaba, da addinin nan da Allah ya yarda, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. Wa dinuhu allazi irtaba ila fil azali. Saboda haka Muhammadu al-Murtada, manzo Allah shine Muhammadu al-Murtada. Saboda haka Rasulullah muna neman yadda ka. Shi sa Shehu Ibrahim yake cewa ridal munhaminna madalabihi na manil ridahu awat kafi jami allazi rumt wa yazkuru fi aini tiladi wa tarifi li darki ridal mahi hayati wa in mitu. To wannan kenan. A ƙarshe, halayyar maza Allah ɗaya zuwa biyu. Annabi mai tawaru'u ne, annabi ya isa. Kai aka ba dukan isa, ba ka nuna ka isa, kai ka ji dan isa, komai na yi mai yau. Ya manzo mu jan Khadija Mahmud sha yau. Eh, haka ma Rabi fara'i. Saboda haka shine isasshe, amma yabda'u mallakehu bi salam. In ya ga assalamu alaikum, assalamu alaikum, dama ita ce siffar mu'mini. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Hadisi na manzo Allah yana cewa afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam.
Haka Ibn Salam ya ce ya ji manzon Allah ya faɗa. To annabi yana sallama, kaji Ibn Salam ne ya kawo, kaga Ibn Salam zuwa ya annabi da ya koma Madina, Ibn Salam masanin attaura ne, alaramma ne gangara na attaura. Sai ya zo ya ga annabin ne ko da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yana zuwa sai annabi ya saja'i da sunansa, abushin salam wa atimu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulu jannata bi salam kama sami'a Ibnu Salam.
Ashhadu annahu
Rasulullah. Saboda haka annabi yana sallama, yana zuwa duban mara lafiya. Annabi yana hawa jaki, yana hawa doki, yana hawa raƙumi, yana hawa buraka, ya hau alfadara, ya hau buraka. Rasulullah wa yarkabu ahyanan jawadan wa marratan himaran wa hinan rajulan yatakallamu. Rasulullah kenan. Annabi yana mu'amala a cikin gidansa na yankan kabewa ala sabilil misal, ko yankan kubewa ala sabilil misal, ko alayyahu. Yana wanke kayansa ba dan sun yi datti ba, yana ɗinke kayansa. Annabi yana kwanciya a tabarmar da za ta yi zane ruɗu-ruɗu a jikinsa saboda tawazu. Rasulullah kenan. Kuda baya hawa kan manzan Allah, annabi baya waige, rairai baya fitar da su sawun manzan Allah, sai dai ya taka dutse, dutse ya tawazu dan ƙarfin sa ya dulujudi. Annabi yana da kyauta, annabi yana da kyauta, annabi yana da kyauta. Sai na faɗa fa, saboda abin da aka faɗa a can wasu ba za su san me aka faɗa ba. A yaƙin Hunainu, a yaƙin Hunainu, bayan jarumtar da annabi ya nuna, sai da ya ba da kyauta ta zinari miliyan 500. A ranar yaƙin Hunainu annabi ya ba da kyautar zinari miliyan 500, zinari miliyan 500. Ɗan Najeriya, lokaci kuɗin nan a naira a wannan shekara ta 2024, wacce ta daidai da 1446, zinari miliyan 500. Haka Yusuf da Buhari ya kawo cikin Al'anwar Muhammad, ya ce 500, miliyan 500 annabi bayar da aka lissafa abu naira kwadaraliyan 2 da naira tiriliyan 125 kenan annabi ya bayar. Ba wata ƙasa take da wannan kuɗin wallahi a yanzu. Rana ɗaya annabi ya bayar da wannan. Ba ma nan ba, annabi aljanna yake bayarwa. Wasalli ya rabbana wa salliman ala mutal ataya biyu na wai su ya rasulullahi a bamu kuma har gobe ai kai an ba mu komai ya rasulullahi ya ƙaro mu masoyanka ne. Don wanda saka da lahi zan tsaya a nan saboda azar da kuma isari a kai, ba dan na isa ba, kuma na gode. Allah ya saka da alheri. Malam Sufyan, Allah ya ji kan Shehu Tijjani Ƙaura Goje, Allah ya ji kan magabata waɗannan ‘ya'ya da suka zo ta tsatso. Wa baraka rabbul arshi fi kulli malana min ahlin wa auladin wa kulli alladhi wasala. Allah ya albarka cikin zuri'a, Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Matsaloli da muke ciki na rayuwa, Allah ya rangwanta mana, Allah ya wadatar da mu. Arewacin Najeriya take cikin tashin hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya. Jihar Kano, Allah mun gode ka ba mu zaman lafiya, ka ƙara. Sauran jihohi irin Katsina, Zamfara da sauran jihohin nan da ake ta tashin hankali, Allah ya ba da zaman lafiya. Cewar wai wutar arewa ta lantarki ta ɗauke, duk waɗanda ake mana wannan kutun gwila ta wutar NEPA ce da ma komai, duk wanda ake haɗa baki da su a cutar da mu, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Allah ya da mana da jin daɗin rayuwar mu. Muna yara a nan Kano, jiragai da suke sauka a airport ɗin Malam Aminu Kano, mu dai ba ma iya lissafa su. Jiragai ba ma iya lissafa su. A ƴan ƙuruciyar nan tamu wanda shekarun ba yawa, gwangwanin madara da burodi a bola ake zubar da su, duk mun ga wannan.
Kifin gwangwani mai mai da mimiya a bola ake zubar da su. Muna yara ba, ni fa yaro ne har yanzu, shekarun na ba yawa, amma wallahi a bola burodi za ka gan shi a bola. Kifin gwangwani, madaran nan mai ƙaramin gwangwani da babban gwangwani, a bola muke ganin su a nan Kano an zubar da su. Nama, wallahi bola da ake zubarwa yara kuɗaɗe suke tsanta a ciki, amma duk ina abu wallahi ƙwallon aka. Allah mun yi, Allah ya bai mana, Allah mun tuba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Muna zaman zaman ma aka zo aka dinga zagin waliyai, aka dinga ɗaukar Allah, ana taɓa janabin manzan Allah da magabatansa da duk wanda ya sai aka jefa mu cikin rami gaba dubu. To Allah mun tuba. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima ughliqa khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Salamun alal mursalin. Wannan amini na ne kuma dan uwana ne, mun hadda shi a gaban Shehu Malam Abdullahi Uwaisu limanci. Kaga akwai alaka kan alaka kan alaka. Mun same shi yana jawabai kayyimai. Allah ya saka da alhairi, Allah ya ji kan Shehu Tijani Tukur Yola da zuri'o'in sa, Allah ya musu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya saka da alheri.
Eh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.